So kamar wannan aikin da muka shigo muka ga ake yi, wanda aka sa wa suna wato Magajin Gari. Me ya jawo hankalinka da ka zama darekta a wannan wato shiri na Magajin Gari?
So wannan labari da na kike gani na Magajin Gari labari na ne, kuma wannan labari da ke gani true life story ne, ma'ana true life story ya faru Eh, wannan labarin ya faru a wata karkara ne, a wani gari a Jigawa ne, ƙauyen Jigawa ne.
Abu ne wanda ya faru a gaske.
So ba zan iya faɗar garin ba, amma 'yan garin in suka gani za su iya fahimta. Saboda haka sai aka bani labarin yadda al'amarin ya faru. Wannan labarin da aka ban, sai na ga labarin ya kamata in yi shi a fim. Idan na yi shi a fim, maybe saƙon zai je wa wancan mai garin da yake da wannan halayya, kila kuma i gyara. Eh, wannan shine abin da yasa kika ga hannaye wannan shiri na Magajin Gari. Wani labari ne wanda yake da wani azzalumin dakaci wanda yake ba ma kansa ba, ba ma jama'a kari ba, kansa da kansa ma yana zalunta. Wannan shine abin da ya bani dama, kuma na ga ya kamata in sanar da mutane cewa akwai, yanzu misali kin ga shi dakaci ne, a ƙarƙashin dakaci akwai hakimi, a shi dakaci ne, sannan akwai sama da shi hakimi, akwai sama da hakimi akwai sarki. To maybe idan saƙon ije a gane da wanda nake, kila kuma a gyara garin, sun samu ci gaba. Wannan shine abin da ya sa na yi wannan labari na Magajin Gari.
So kamar yadda dai muke kallo kana ta kai kawo a wato wannan shiri na wannan fim na Magajin Gari. Ya kake gane da cewa an canza kaya a wannan fim?
To, yadda nake ake gane an canja kaya shine, na farko, a ƙarƙashin darakta, ba darakta ba ne aikinsa ya ɗauko kaya iba mutum isa ko i wani abu. Akwai costumier, akwai continuity, wanda su aikinsa kenan. Costumier shi zai ɗauki kayan ya bayar. Continuity shine mai kula da ya kika riƙe mic ɗin nan ɗazu, yanzu ma ta zama haka, ya kika sa mayafin nan naki ɗazu, nan gaba ma ya kama, da wani kaya kika fito daga gida zaki ofis, to ya kamata mu ga kayan a jikinki. Wannan aikin continuity ne. Saboda haka ni kuma ina gane cewa sun kaza da muka yi, ta fito da kaya kaza da shiga kaza da shiga kaza, to ya kamata mu ganta da kayan da shiga daga wannan aiki na ne. Saboda haka ya zama ma farilla, ya zama dole in sanya zan ma yi in yi wannan abu. Ina fata kin gane.
Haka. To yadda muke gani kamar ku biyu kuke gudanar da wannan aikin da ke tafiya. Akwai abin da ake kira da mataimakin mai umarni.
Gaskiya ne.
To menene tasirin wannan mataimakin mai ba da umarni a wannan?
Ba ma mataimakin mai ba da umarni ba, ai mun wuce mu biyu. So in kika kalla, akwai artist director, wanda shi kuma artist director ɗin nan shi horar da 'yan wasa yake. Shi zai karanta musu labarin, ce ga yanda labarin yake, ga yanda za su yi, ga yanda za su yi. Sannan shi kuma wanda kike cewa assistant director, wato mataimakin mai ba da umarni, ma'ana shine mataimaki na. Idan uzuri ya kama ni ko wani abu, shi zai kula da gurin. Ina fata kin gane. Idan bana nan, shine wani zubin zan ce ɗauki saboda kaza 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 kaza. Ina fata kin gane. Shi mataimaki na ne, kamar a ce direba ne da conductor. Kin ga direba ba nan, sai conductor zai tuka mota. Wannan shine.